Kan soyayya.
A san cewa an gaggama maganar nan, an tattara komai da komai. Abubakar da Sadiq, Allah ya yarda gobe.
Hankalinka da natsuwarka su suka ƙara jan hankalina, na ji ina matuƙar ƙaunarka har cikin zuciyata. Tabbas zuciyata ta aminta da kai.
Gani da ke mun dace ne.
Abokina, ya ina ta magana kayi banza da ni? Ya lafiya kuwa?
Lafiya lau wallahi, aka yi.
Ka san Abubakar da shi da Sadiq an tattara komai da komai an haɗa, in Allah ya yarda za ka koma kotu.
Da alama kana da matsala a ƙwaƙwalwarka. Shi yasa.
Abokina, ya ina ta magana kai banza da ni, na tambaye kuma ka ce lafiya lau, lafiya kuwa?
Lafiya kawai dai, ake ciki.
Wallahi lafiya lau. To na ga tun ɗazu fira muke ka banza da ni, ka ƙyale ni sai magana nake. Kana sha'ani fa.
Kawai dai. Allah ku.
Kana hutawa wallahi. Abokina, ya baiwar Allah ta zo wucewa ka sha gaban ta ka tsaya. Ka san ta ne?
Kai, to wannan da kake gani ita ce wadda ta shiga rayuwata take ƙoƙarin hallaka ni. Ita ce wacce take sa ni tunani, ba na iya yin bacci dare da rana.
Ta yaya ka san ta ne?
Yauwa, tambaye shi dai.
Yake nuna kaman baki san abin da kika aikata wa zuciyata ba. Yake nuna kaman ba ke ce kika shiga rayuwata kike ƙoƙarin tarwatsa ta ba.
Nake neman tarwatsa maka rayuwa kuma? Don Allah ka bani guri in wuce, saboda ni ban da lokacin sauraron wannan haukar taka.
Kai, yau kuma ni kike kira da mahaukaci mara hankali?
Eh mana, in ba mahaukaci ba yaushe na shiga rayuwar ta nake neman tarwatsa maka ita?
Ok, to shikenan. Wannan ba wasiƙar soyayya ba ce wadda kika bani da hannunki?
Eh, gaskiya na ƙara tabbatarwa lallai baka da hankali yanzu. Ta yaya zaka bani farar fefar da babu komai ka ce ni na rubuta maka wasiƙar soyayya a ciki?
Ban zo da ƙarya ba, ban zo da yaudara ba, zuciya tsantsar ƙaunar ki take ‘yar gata.
Wai dan Allah kai wani irin maye ne, har gida zaka biyo ni? Amma jira ni ina zuwa.
Kai baka ga abin da ta aikata ma ba ne? Ka bar ni na sa ta yi da na sanin zuwan ta duniya.
Za ta yi da na sanin zuwan ta duniya? Ni kuma da na sa ka yi da na sanin sani na a rayuwarka.
Kai, ni kake gaya ma wannan magana akan wannan matsiya?
Kakka soma, kakka fara, kakka soma zaginta. Domin ba kai ta aikatawa ba, ni ta aikatawa. Wannan tsakanina ni da masoyiyata ne. Kakka shiga ciki domin babu ruwanka.
Lallai akan soyayya idanunka sun rufe, hankalinka ya gushe. Akan soyayyar wacce ko san ka ba ta yi, amma kana ƙoƙarin wulaƙanta abokinka tun na yarinta. Ba komai, na gode, ga ka ga masoyiyarka.
Akan so ne.
Ban san me yasa ba, a duk sanda Allah ya bani dama idanuna suka yi tozali da ganinki. Tabbas a wannan rana wuni nake a cikin farin ciki. Babu abin da za a yi min ya ɓata min rai illa a taɓa min ke. Idan kuma na ji muryanki, ruhina samun salama yake. Duk da wulaƙancin da kike min, amma kullum son ki ƙara daɗuwa yake a cikin zuciyata. Ba zan taɓa iya rabuwa da ke ba. Ko da za ki ringa sa wuƙa kina riɗan namana. Idan da kina ɗaukan zancena a matsayin wa hauka, to yanzu ki ɗauki zancena a matsayin gaskiya cewa ina mutuwar sanki. Na ga yanzu ranki duk a ɓace yake. Zan tafi yanzu, amma tabbas zan dawo ƙofar gidan nan. Idan kika ga ban dawo ba, to lallai mutuwa ne, babu ni a raye. Na bar ki lafiya.
Gani da ke mun dace ne, duniyar so.
Dan Allah ka mun wani taimako.
Ki faɗi buƙatunki ko menene.
Dan Allah ka taimaka ka cire ni a rayuwarka. Ka daina zuwa inda nake. Domin ba na son ka, ba na son ganin fuskarka, ba na son jin muryarka, ba na son duk wani abu da ya shafe ka.
Na tabbata in dai har ina raye, zuciyata tana bugawa. Na tabbata ba zan taɓa iya daina son ki ba. Ba zan taɓa iya mantawa da ke ba. Ba zan taɓa iya daina zuwa inda kike ba. Dan Allah, ki taimaka ki yi modara na kawai. Idan na mutu ta sanadiyyanki, zuciyata za ta samu salama. Ruhina zai kwanta a cikin kabarin shi cikin salama. Dan Allah. Ki sani, raina fansa ne a gare ki.
Idan da zan yi rayuwa dubu, to zan roƙi Allah ne ya bani dama na rinƙa zuwa a matsayin matarka.
Na yi alƙawarin zan rayu da kai, kuma zan mutu a sa'in a san da ka mutu.
Ina son ka, kuma ina ƙaunar ka, ina mutuwar son ka.
Share hawayenki, ki kalli mai sanki, buri in aure.